Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci. Ina fata kuna jin daɗin wannan zafafan labarai da muke kawo muku a ƙarƙashin wannan tasha mai suna Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Zulfa. Zulfa na Aishatu Ya'u Kura. Zulfa episode na ƙarshe, kashi na 19. Zulfa na zaune a ɗakinta tana shan wani maganin sassaƙen mangwaro da Momi ke amso mata tun cikin wata na bakwai. Tun cikinta na wata 7. Tana sha tana yatsuna fuska saboda yadda take jin mutsu-mutsu a cikinta. Kwanciya ta yi bayan ta gama sha tana tunano rayuwar da ta yi tun zamanta da Marka har zaman su da su Sana da irin sharrin da aka yi mata. Ta shafa cikinta, a zuciyarta tana gode ma Allah don ba don ya taimake ta ya wanke ta daga wannan zargin ba, da tuni an shafa babinta a doron ƙasa. Wayarta ta ɗauka ta kira mahaifinta da nasarori ke bin su shi da Kabiru, don yanzu har ƙaramin gida ya siya a Na'ibawa inda ya sa Kabiru ya yi aure ya bashi ɗaki. Ko bi ta kan Marka bai yi ba don baya ƙaunar ko sunanta ya ji. Tana fara ringing ya ɗauka suka gaisa, ya tambaye ta tana nan lafiya ko? Ta amsa mishi cikin jin daɗi jin shi cikin farin ciki. Ya ce, "Ya su Hajiya, ki ƙara yi masu godiya fa, mijinki ma ki yi mishi godiya, satin da ya wuce ya zo ya bani mota wallahi. Don Allah ki ƙara mishi godiya, ita ma Hajiya duk da na kira ta na mata ki ƙara yi mata godiya. Bata kaɗan, Allah ya sa aljanna ce makomarsu ya dawamar da ku cikin farin ciki." Zulfa murya a dashe ta ce, "Amin baba, ka gaida yaya Kabir da Anti Badiya." Ya ce za su ci insha Allahu. Ya kashe wayar, ita ma ta kashe tana mamakin yadda aka yi Sadiq ya san inda mahaifinta yake. Allah ya saka mishi da alkhairi, abinda ta ji zuciyarta ta faɗi kenan. Kafin ta ajiye wayar ta ji ta yi ƙara, ta duba daga Zabba'u, da sauri ta ɗauka ta ce, "My Z square." Zabba'u ta yi murmushi ta ce, "Maman biyu, ya kike?" Ta ce, "Lafiya lau." Zabba'u ta ce, "Ya bebin mu, har yanzu shiru fa muke ji, na ƙosa mu zo mu sha suna." Zulfa ta yatsuna fuska cikin tsokana ta ce, "Ba shi da zuciya bebin nan naku, har yanzu ya ƙi fitowa, maybe baban shi yake so ya gani." Zabba'u ta yi dariya sosai ta ce, "Wato shi bebin baya fushi da baban shi kenan." Zulfa'u ta yi tsaki ta ce, "Ya ƙi taya ni in gaya miki, ai yana fitowa sai na mishi dundu guda biyu, ni ma in rama." Zabba'u ta ce, "Me zai hana ki tsoma shi cikin ruwan sanyi daga kin haife shi?" Zulfa ta ce, "Good advice, hakan za a yi amaryar Ismu. Ke ni ban ma fa tambaye ki ba, wato dan munafunci ba dan Malam Salim ya faɗa min ba, ke ba za ki faɗa min ba ko? Wato ku lokacin ina cikin wani hali ku soyayya ku kuka ƙulla da ido ko? To ba ni labari tunda ga day one or else." Zabba'u ta ƙarasa daidai ta ƙarasa da dariya ta ce, "Else what?" Zulfa'u ta ce, "Ke ma kin san sauran." Zabba'u ta ce, "To ayi mana afuwa, zan zo gobe sai ki ji komai, kin ji?" Alamar tsayuwar mutum ta ji a gabanta, ta kasa ba wa Zabba'u amsa, ta maza ta ɗago kanta suka yi ido huɗu. Yana tsaye ya harɗa hannu cikin ƙananan kaya. Kau da kanta ta da sauri ta ce, "Sai kin zo dear." Ta kashe wayar ta tana ƙoƙarin gyara maternity wear ɗin da ke jikinta saboda rigar is sleeveless. Hularta ta ɗauka ta tura gashinta ciki ta fara ƙoƙarin miƙewa da ƙyar. Ta miƙe ta bi ta gefen shi za ta wuce, ya riƙo hannunta da sauri. Ta "Ka sake ni," ta faɗi ba tare da ta juyo ta kalle shi ba. Gabanta ya dawo ya ɗago fuskar ta yana kallon ta ba tare da ya yi mata magana ba. Kau da kanta ta da sauri saboda wani irin rikitaccen kallon da yake mata, ta fara ƙoƙarin ƙwace hannunta, ya matse shi da ƙarfi ya janyo ta jikin shi. Cikin masifa ta ce, "Don Allah ka sake ni, ji yadda ka wani jawo ni kamar idonka baya ganin ina tare da lalura." A hankali ya fara shafa ƙaton cikinta ya kwantar da kanshi kan kafaɗinta, murya can ciki ya ce, "Na yi tolerating punishment ɗinki na gaji haka. Duk dan Adam ajizi ne, babu wanda baya kuskure, don Allah ki daina bani wahala haka." Idon ta a rufe saboda duk ya sakar mata kasala ta ce, "Ni dai don Allah ka bar ni, bana son jin kalamanka." Ya juyo ta ya rungume ta sosai ya ce, "Baby na na son jin kalamai na, kuma yanzun nan za mu gana 'cause I miss him."
Or her a lot. Ta turo baki ta fara kukan shiga ce, "Ni ka ƙyale ni, wayo ciki na." Ya ce, "Ai ko mara kice yau sai na yi magana da baby na, saboda shi ai baya fushi da ni." Da sauri ta ce, "Wallahi ya ma fi yin fushi da kai don he hates you." Yayi dariya ya ɗago kanta ya ce, "Haƙuri zan bashi, kar ki ƙara ce min komai." Ta bige hannun shi ta ce, "Wallahi sai na yi ma." Tura bakin cikin nata yayi ya hana ta ƙarasa maganar da take niyyar yi. Cikin ruɗewa Sadiq ke sarrafa ta, ko kaɗan bai yi duba da tsohon cikin da take da shi ba, ba zai iya jurewa ba ko kaɗan saboda ya yi missing ɗinta matuƙa. Gashi dai sau ɗaya ya taɓa kusantar ta, amma wannan tarayyar ganin ta yake yi ta fi dare dubu saboda ta ƙi gogewa a cikin zuciyar shi. Rawa ƙafar shi take yi saboda tsabar ruɗu har suka kusa kaiwa ƙasa. Ɗaukar ta yayi tana ihu tana kuka tana mishi nuni da cikinta, amma sam Sadiq bai saurare ta ba dan bai ma san tana yi ba. Kasancewar gidan babu kowa yasa babu wanda ya jiyo muryar Sadiq. Addu'a ya dinga raɗa ma Zulfa da ƙarfi yana kuka yana roƙonta Allah da Annabi akan kar ta rabu da shi. Ita ma kukan take yi saboda azabar ciwon marar da take jin ta kamar za ta fita. Tabbas Sadiq ya yi musabaha da ɗan shi a wannan rana, musabahar da ta ƙara dasa mishi soyayyar Zulfa da abin da ke cikinta mai yawan gaske. Razanannen ihun da Zulfa ta yi ne ya dawo da Sadiq cikin hayyacin shi. Da sauri ya ɗago ta ganin zufa na keto mata ta ko'ina ya ce, "Lafiya, menene?" Da ƙarfi ta ce, "Dole ka tambaye ni mana, wayyo bayana." Ta riƙe bayanta tana kuka sosai. Karki Tsarki kaɗai ya shiga yayi a bayi, da sauri ya mai da kayan jikin shi ya ɗaura mata zani da hijab, ya ɗauke ta cak yayi waje da ita yana shirin sa ta a mota. Motar Nuren ta shigo shi da Laila, da sauri suka fito suna tambayar shi. Cikin ruɗewa ce, "Bayan ta ne ko mara, anti? Shiga mu je please." Ta miƙa ma Nuren wallet suka shiga motar. Nuren ma ya shiga gaba suka wuce asibiti cikin tashin hankali don kuka take yi sosai saboda azaba. Diamond Hospital suka je, nan da nan aka yi labor room da ita. Sadiq sai kai kawo yake yana addu'a Allah ya sa ba wani illa ya mata ba. Duk ya kurkuce saboda tashin hankali. Ta kusa awa a cikin ɗakin sannan wata nurse ta fito musu da ƙaton yaro kyakkyawa kamar uban shi a gyare cikin suwaita. Nuran ya karɓe shi da sauri bayan ya ajiye wallet. Sadiq ya ce, "Nurse, ya jikinta?" Nurse ta ce, "Da sauƙi, ana mata dressing ne." Sadiq ya ce, "Alhamdulillahi." Aunty Laila ta kira Momi da ke gidan suna ta faɗi mata. Cikin farin ciki ta miƙe da sauri ta tattara su Afra ta sallama da mai jegon ta wuce ta shiga motar. Faruk ya ja su zuwa suka wuce shi ma cikin farin ciki. Ɗakin da aka bata cike yake da familin marigayi Daddy in ka ɗauke Jalila da ke gidan aurenta. Kowa cikin murna yake ɗaukar yaran har da su Afra. Faruk ya kalli Sadiq da bakin shi ya ƙi rufuwa ce, "Congrats yaya Abba, wannan baby ni za a ba na yi aure ya riƙe ko Momi?" Anti Laila ta ce, "Ai dama namu ne, ɗan autan Momi." Ya murmushi ya ce, "Bari in fara ma Salim albishir don na san ba ku faɗa mishi ba." Ya fito da wayar shi ya fara neman layin Salim. A zuciya Sadiq ya yi kan shi ya ƙwace wayar ya yi wurgi da ita ta tarwatse ya kai mishi mari da sauri ya goce yana ihu yana dariya. Nuran da Momi suka miƙe da sauri suka riƙe Sadiq da yake shirin bin Faruk waje yana masifa. Momi ta ce, "Haba Abba, to yanzu me ya maka da ka fasa mishi waya har da kai mari?" Sadiq ya ƙara haɗa rai ya ce, "Momi, ni sa'an shi ne da zai faɗa wa wani haihuwar ɗana? Ya bari shi in ya haifi na shi kira shi ya mishi albishir ɗin. Wallahi Momi ki ja mishi kunni, in ba haka ba sai na ji mishi ciwo." Anti Laila ta kasa ɓoye dariyarta sai da ta yi mai isarta sannan ta ce, "To me dan an faɗa ma Salim? Ai na ga mun zama ɗaya da shi ko da ku dai." Sadiq ya faɗi kamar mi shirin yin kuka ya ce, "Wallahi Momi ki faɗa masu su fita harkata don ya ga anti na goyon bayan shi, shi yasa ya raina ni." Momi ta ce, "Haƙilo, to yanzu wai kai duk dan za a kira Salim ne yasa kake wannan masifar? Ai ko Salim dole ya ji, ai ko Salim dole ya ji tunda yana da muhimmanci a rayuwar Zulfa." Sadiq ya ce, "A rayuwarta kika ce Momi, ni dai kar wanda ya faɗa mishi haihuwar ɗana." Nura ya ce, "To fa, to yi haƙuri abban Daddy, babu wanda zai kira shi, zan musu faɗa." Kaji Faruk da ke tsaye daga waje ya ce, "Wallahi yaya ka ce ya biya ni abubuwan cikin wayata in ba haka ba."
In ba haka ba me zai faru? Sadiq ya faɗi yana ƙarasowa ƙofar. Faruk ya ruga da gudu yana dariya. Momi ta zauna tana dariya ta ce Allah ya shirya. Sai washe gari aka sallame ta suka dawo gida. Baki ko ta ina zuwa suke mata barka har da su Gwaggo Amina. A nan take ta bata labarin Marka na kwance, hawan jini ya kwantar da ita sosai saboda damuwar Salaha da ta maida ma Bangis yara ta shiga karuwanci. Zulfa ta ji tausayinta sosai ta ce Allah ya bata lafiya, insha Allah zan je duba ta bayan 40. Jalila ma tun ana jibi suna ta zo ita ma da tsohon cikinta. Ranar suna yaro ya ci sunan Dadi Hashim Abubakar Marafa. Dadi mutane sun zo sunan sosai, ciki har da su Fina da ke soyayya da Malam Salim sosai don har an fara magana aure. Sadiq kuwa ba ƙaramin barin kuɗi yayi ba a suna don walima biyu yayi saboda tsabar farin ciki. Haka aka ci suna aka watse cikin farin ciki. Satin Zulfa 3 da haihuwa sun yi kyau sosai ita da bebinta saboda kulawar da suke samu gurin Momi da Anti Laila. Sadiq ma na iya bakin ƙoƙarin shi akan su in yana gari, duk da har yanzu bata gama sakewa da shi ba. Shi kuwa ko a jikin shi don ko da yaushe in yana gari yana tare da su, ya ta mata hira, wani ta basar wani kuma ta amsa mashi. Kwance take a ɗaki idon ta a lumshe don bacci take ji sosai saboda Dadi baya barin ta ta rintsa da daddare sai dai da rana. Muryar Afra ta ji tana bubbuga fulo da take kai ta ce, "Anti, wai ki zo in ji Momi tana falon baƙi kuma wai ki bani Dadi in ɗauke shi." Zulfa ta miƙe zaune ta ce, "Afra, ba za ki iya ba." Afra ta sa hannu kan Dadi ta ce, "Allah anti zan iya." Ta ɗauke shi ta fita da shi kan shi na rawa don ba ta iya riƙon sosai ba. Zulfa ta sauko da sauri ta ɗauki hijab ta sa ta bi bayan Afra. Saukowa Afra ke yi daga kan steps da ƙyar, ga skirt ɗinta na harɗe ta. Riƙe shi ta yi da hannu ɗaya tana ƙoƙarin gyara skirt ɗinta. Kukan da Dadi ya tsangara ya yi daidai da shigowar Sadiq. Da sauri ya ajiye jakar shi ya yi gurin su da gudu don saura kaɗan ta sake shi. Cikin masifa ce, "Uban waye ya baki yaron nan?" Ta ce, "Momi ta ce in ɗauko shi a kaiwa baƙi." Sadiq ya ce, "Duk gidan nan babu wanda zai ɗauko shi sai ke? Wallahi idan na ƙara ganin ki da yaron nan sai na ɓaɓɓalla ki." Zulfa ta ƙaraso da sauri ta ce, "Afra, me ya faru?" Ta miƙa hannu za ta ɗauki Dadi. Sadiq ya kau da hannun shi ya harare ta, yayi tsaki ya wuce side ɗin shi yana jijjiga Dadi. Afra ta ce, "Anti fa Momi ce ta ce a ɗauko mata shi, baƙi za su gan shi kuma kin ga ya tafi da shi." Ta kama hannunta ta ce, "Mu je, rabu da shi kin ji." Suka wuce falon. Da sallama suka shiga falon, ta ƙarasa da murmushi ta tsugunna ta gaida Malam Salim da su Isma da Muktar. Suka amsa mata cikin fara'a suka yi mata barka. Momi ta ce, "Ina Daɗin yake?" Afra ta ce, "Yayi Abba ne ya ƙwace shi a hannuna." Momi ta kalli Zulfa ta ce, "Je ki karɓo shi su gan shi." Ta miƙe ta fita ta yi side ɗinsu da rabanta da shiga ta daɗe. Can ciki ta shiga don baya falon. Kwance ta same shi ya ɗaura Dadi kan ƙirjin shi yana shafa bayan shi. Ta ƙarasa ta ce, "Momi ta ce ka bani shi a kai mata." Idon shi a rintse bai buɗe ba ya ce, "Sai ki ɗauke shi in kina da ƙarfi." Ta ce, "Wallahi zan ce mata ka ƙi bani shi fa." Ya ce, "Wa ya riƙe ki a nan? I sauri ki je ki faɗa mata." Ta sa hannu akan Dadi ta ce, "Don Allah ka bani shi. Baƙi ne fa za su gan shi." Sai a lokacin ya buɗe ido ya ce, "Ai ba dole ba ne baƙin su gan shi. Fita a nan kafin ranmu ya ɓaci dukanmu. In kina son kaiwa baƙin shi kuma kin damu da shi, ai ba za ki ba Afra ta kai shi ba. Amma saboda kina saurin ki je ki ga Salim shi yasa kika bata shi don ki tsaya ki shirya da kyau." Zulfa ta zaro ido za ta yi magana, Momi ta turo ƙofar ta ce, "Wane irin wulakanci ne wannan? Za ku bar baki zaune sun zo tun daga wani gari ganin ɗa?" Sadiq ya ce, "Momi, Afra fa ta ba shi, saura kaɗan su faɗi, kuma ni gaskiya sai dai su yi haƙuri don har yanzu kin ga bai daina kuka ba." Momi ta riƙe baki cikin mamaki ta ce, "Zan ci mutuncinka wallahi in baka miƙo min yaron nan ba." Sadiq ya ƙara haɗa ya miƙa mata shi, ta yi tsaki ta fita da shi. Zulfa ta mishi gwalo ta fita da sauri tana dariya. Ya koma gefen gado ya dafa kanshi, zuciyar shi na zafi don a tunanin shi Salim ya zo da magana akan Zulfa ne. Sai da ya ɗan jima a zaune sannan ya miƙe ya fita da sauri har da tuntuɓe ya nufi falon don jin abin da suke tattaunawa. Tun kafin ya ƙarasa ya ji Momi na ta, "Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa a yi da mu, mun gode sosai." Zulfa ma na gefe tana murmushi tana godiya.
Ƙarasowa ya yi lokacin da ya ji sun rufe ƙofar alamar sun fita. Kusa da Momi ya je ya zauna kamar zai kuka, ce, "Momi, sun gama ganin shi?" Ta harare shi ta ce, "Ban sani ba. Wallahi Abba, ka fita ido na in rufe." Ya ce, "Wai Momi, ina kika taɓa ganin an ɗauki mutum kuna kuma an hana shi kuka? Ni an daki mutum kuma an hana shi kuka. Ni kawai ki bani ɗana, tunda ba ni kaɗai kuke son sawa cikin ƙunci ba. Tunda ba ni kaɗai kuke son sawa cikin ƙuncin ba, har da shi. Saboda haka ki bani shi mu bar gidan gaba ɗaya." Zulfa ta gimtsa dariyarta ta yi ciki, ya bi ta da muguwar harara. Momi ta ce, "Ƙuncin me kuma za mu sa ku?" Ya ƙara narke fuska. Ya ce, "Ba gashi kuna magana aure da Salim ba? Haba Momi, kin fa san hukuncin neman aure akan aure. Wallahi ba dan akwai abin da nake hange ba. Wallahi da sai na kulle shi tunda shi ba shi da hankali." Momi ta murmushi ta ce, "Sai dai ka yi haƙuri Abba, amma mun riga mun gama magana. Gara ta auri wanda ke son ta da zuciya ɗaya, babu kokwanto a zuciyar shi." Ya ce, "To ni da zuciya uku nake son ta?" Ta miƙe tsaye ta ce, "Wa ya sani?" Ta wurga mashi katunan biki da yawa ta ce, "Ka yi gaugawar bata takardarta don ga kati nan har sun buga." Ta yi ciki ta bar shi baki sake ya kasa bata amsa. Sai da ya daɗe da katin a jikin shi sannan ya miƙe, idon shi jajir, ya zubar da katin har ya gaba, kuma sai ya dawo ya ɗauki ɗaya ya buɗe. Murmushin da bai san daga inda ya fito ba ya bayyana a kan fuskar shi. Ya kwashe sauran katin ya sama da su da sauri. Ɗakin Momi ya shiga yana dariya ce, "Wallahi Momi, yanzu kin daina so na, so kike zuciyata ta buga." Ta yi dariya ita ma ta ce, "Ai gara ta buga a ƙara dasa maka wacce ta san abin da ya dace." Ya zauna gefenta ya ɗaura kanshi kan cinyarta ya ce, "Momi, I promise you ba zan ƙara wani abin da za ku yi fushi ba insha Allahu." Ta yi murmushi ta dafa kanshi ta ce, "Allah ya sa abbana." Ya ce, "Amin." Bikin su Salim ya rage kwana 3 lokacin ta 40, har Jalila ma ta haihu ta sami baby girl. Shirin bikin suke sosai saboda sai an ɗaura na Zabba'u in sun kai ta Abuja su tsaya na Salim. Ana gobe ɗaurin auren ne ta shirya zuwa gaida Gwaggo Marka. Tun safe ta gama shirin ta saboda daga can za ta wuce gurin bikin. Wani rantsatsen lace ta saka ash and red, ta yi kyau sosai, haka Daji shi ma ta shirya shi ya yi kyau sosai. Tana tsaye gaban madubi tana ɗaura ɗan kwali ta ji an rungume ta ta baya. Ta kalle shi ta cikin madubin ta yi murmushi ta ce, "Ka yi kyau sosai." Ya juyo yana kallon cikin idonta ya ce, "Har na kai ki?" Ta shige jikin shi ta lumshe idonta tana shakar ƙamshin jikin shi ta ce, "Kai ma ka san ka fi ni." Ya matse ta sosai a jikin shi ya ce, "Ke dai kike ganin haka, amma ni duk duniya ban ga wacce ta kai ki kyau ba." Ta ce, "Daɗin baki kawai za ka yi ma kwaila." Ya murmushi ya ɗan buge bakin ta ya ce, "Wannan maganar ban ce kar a ƙara min ita ba." Ta turo baki ta ce, "Sai an faɗa ɗin, ai ba ƙarya ne ba." Ya ɗauki Daɗi ya ce, "To na ji, gama shiryawa ki same mu a ɗakin Momi." Ta ɗauki red gyalenta tana fesa turare ta ce, "To mijin kwaila." Ya fita yana girgiza kai yana dariya. Zaune suke kan tabarma, Gwaggo Marka na kwance ta zama kamar mujiya. Ta rame sosai saboda tsabar ciwo. Kuka take sosai tana roƙon Zulfa gafara. Zulfa ta share hawayen idonta ta ce, "Na yafe miki Gwaggo, Allah ya baki lafiya." Ta ce, "Amin. Kabiru ma jiya ya zo ya gaishe ni. Don Allah ku haɗu ku roƙon min gafara gurin malam. Na san na musguna mashi sosai, don Allah ku bashi haƙuri." Zulfa ta ce, "Shi ma ya yafe miki Gwaggo, Allah ya yafe wa duk musulmin duniya. Insha Allahu za ku samu sauƙi." Gwaggo Marka ta ƙara roshewa da kuka ta ce, "Ai ni yanzu gara in mutu Zulfa. Kin ji labarin Saliha da suka yi faɗa da wata akan saurayi, tsautsayi ya ratsa ta buga mata kwalba, yarinyar ta mutu yanzu. Haka tana nan an yanke mata hukuncin kisa." Ta ƙarasa faɗi tana kuka sosai. Zulfa ta ce, "Ki yi haƙuri Gwaggo, don Allah ki daina kuka. Allah ya sa hukuncin da aka yanke mata ya zame mata rahama." Sadiq ya ce, "Amin." Nan suka ɗan daɗe sannan da za su tafi Sadiq ya bata kuɗi masu yawa da alƙawarin za su dawo su kai ta asibiti. Gidan Gwaggo Amina suka shiga, ita ma suka gaishe ta, suka yi mata alkhairi sosai. Delu ma ta roƙi gafararta don Hanne na can gidan Bangis, in ka ganta ba za ka taɓa gane ta ba. A mota suna tafiya yana ta janta da hira saboda ya ga duk zuciyarta a dagule take, tunanin su Gwaggo kawai take yi. Lallai duniya ba matabbata ba ce, ji yadda Allah ya maida Marka da su Delu da a da suke ganin kamar sun fi kowa, ita kuma da suka ƙasƙantar da ita, sai Allah ya ɗaukaka ta cikin ikonsa.
Sadiq ya dafa ta ya ce, "Wannan tunanin ya isa haka. Shi dama Allah babu yanda bai iya ba. Mu dai mu ci gaba da addu'a, Allah ya tsarkake mana zuciyoyinmu." Ta ce, "Haka ne, amin." Ya sha kwanar wata unguwa mai kyau a nan cikin GRA. Ta kalle shi cikin rashin fahimta ta ce, "Ba gidan su Zabba'u ake bikin ba?" Ya yi shiru har sai da suka kai wani ɗan ƙareren gida, ya tsaya a waje ya kalle ta ya ce, "Ziyara muka kawo." Ta ce, "Gurin wa?" Ya murmushi ya latsa hon ya ce, "Anti Aisha ɗan Gusau ce ta kira ni, ta ce ya kamata mu je mu sada zumunci." Cikin ƙosa ta ce, "To wai gurin wa?" Ya ce, "Gurin Kaftin Mus'ab Abdulhamid da Anti Nuwaira Ahmad Shattima." Zulfa ta faɗaɗa fara'arta ta ce, "Ba dai na cikin shirin Sirrin Ɓoye ba?" Sadiq ya ce, "Yes, su." Mai gadi ya wangame gate ɗin. Zulfa cike da murna ta ce, "Dama a nan suke? Wayyo Allah na, kana nufin zan gansu kenan?" Ya ce, "A'a, ba za ki gansu ba, hotonsu za ki gani cike da gidan." Ta turo baki za ta yi magana suka hango Aman da Amal sun fito da gudu sun nufo motarsu. Zulfa ta kasa rufe baki saboda murna, ta buɗe ƙofar tana kallon twins ɗin da ba su wuce shekara 11 ba. Suka rungume ta, Amal ta karɓi Daddy. Zulfa cikin jin daɗi ta bi bayan su tana murnar ganin fuskokin mutanen da ta daɗe da karanta labarin su. Sadiq ya fito ya ce, "Au, wucewa zaki ki bar ni? To je ki." Ta dawo da sauri ta ce, "I'm sorry, please, in na shiga in ce musu ni wace ce?" Ya riƙe hannunta ya ce, "Ki ce sunanki Zulfa'u Adam, wacce Anti Aisha Kura bata gama ba su labarin ki ba har yanzu." Ta yi dariya ta ce, "Na san za ta gama. Gajen haƙurinka ne ya sa baka jira ta gama ba, ka ɗauko ni ka kawo ni." Ya ja ta suka bi bayan su Aman da ke faɗa akan ɗaukar Daddy. Da sallama suka shiga katafaren falon gidan. Nuwaira na zaune da tsohon cikinta tana kallo. Can gefe kuma Mus'ab ne ke raba Hanan da Jiniyo faɗa akan kayan wasa. Da sauri Nuwaira ta miƙe tana musu sannu da zuwa. Ta runguma Zulfa ta ja ta suka zauna. Mus'ab ya ƙaraso gurin su shi ma yana murmushi. Suka gaisa da Sadiq sannan suka zauna. Hira suke sosai. Nuwaira ta ja Zulfa ciki suka ci gaba da hirarsu. Tana ba ta shawarwari akan zamantakewar aure. Sannan ta haɗa ta da magunguna masu kyan gaske. Da gudu Hanan ta shigo tana ihu kamar wacce aka yanka ta. Nuwaira ta dafe kanta ta ce, "Yau na shiga uku, me kuma aka yi miki?" Ta ce, "Ba Anti Amal bace ta ƙi bani baby in ɗauke shi?" Zulfa ta yi murmushi ta janyo ta ta ce, "Yi haƙuri, zan ban maki shi ma duka, kina so ko?" Hanan ta ɗaga kanta tana murmushin jin daɗi ta fita da gudu tana kiran sunan Junior, ita a dole za ta faɗa mishi. Nuwaira ta yi tsaki suka ci gaba da hirarsu sai da suka ci abinci sannan suka fara shirin tafiya garin gurin ƙarfe 3. Kayayyaki ne cike da leda mai aikin Nuwaira ta kai musu mota suka rako su. Suna tafe suna hira. Mus'ab ya ce ma Nuwaira, "Kin ji bikin Barista Salim gobe ne ko?" Ta ce, "Eh, yanzu nake ji. Insha Allahu jibi za mu je Abuja mu ma. Daga nan sai mu haɗu mu kai ziyara gidan su Marwa da Dr. Abdallah." Zulfa ta ce, "Gaskiya da na ji daɗi sosai in muka haɗu dukanmu. Daga nan sai mu je gidan su Barista Abdulmalik Sawaba saboda in ga kaka." Nuwaira ta yi dariya ta ce, "Kaka problem. Allah ya kai mu ‘'yar ƙanwarmu kuma ya ƙara haɗa kawunanmu, amin." Suka ci dukansu sannan suka shiga mota. Yaran na ɗaga musu hannu suka wuce ciki cike da murna karramawar da family Captain Mustapha suka yi masu. Washe garin ɗaurin aure aka ɗauki amarya Zabba'u aka kai ta Abuja. Biki ne aka yi shi na natsatstsun masu ilimi, ya ƙayatar matuƙa. Aka ɗau amare aka kai su gidajensu. Ƙarfe 4 bayan an gama buɗan kai, Zulfa da Sadiq suka fito suka wuce gidan Anti Zara inda Nuwaira ta yi musu kwatancen can suka haɗu. Sai da suka ɗan daɗe a can sannan suka shirya tafiya gidan su Marwa da ke Maitama. Tun kamun su ƙaraso Marwa ke kiran Nuwaira a waya saboda ta ƙosa su zo. Suna ƙarasowa mai gadi ya wangale masu gate ɗin gidan saboda ya san da zuwansu. A washe suka tarar da su suna ganin su suka a waje suka tarar da su suna ganin su suka ƙaraso gurin su cike da farin ciki. Abdallah ya miƙa masa hannu suka gaisa sannan suka shiga ciki. Marwa ma rungume su ta cikin farin ciki ta karɓi Daddy ta ce, "Anti Marwa."
Anti Nuwaira, ina yaran? Ko Hanan baki taho min da ita ba? Nuwaira ta ce, wannan fitinanniyar ai da ba za ta bar ni in huta ba, suna can gurin Ummi. Ƙarasawa ciki suka yi cikin farin ciki suka zauna, nan da nan aka cike gaban su da kayan daɗi. Suna ci suna hira. Zulfa ta ce, wai ni Anti Marwa, ina yaran ne? Ban ga ko ɗaya ba. Marwa ta ce, suna can gurin kaka, yau hutu nake yi. Zulfa ta ce, ai ko yanzu muna gamawa za mu je in gansu don ina son ganin Minal, da fatan ta daina wasan ruwa. Abdallah ya dariya ce, ai yanzu ta girma, dama gado ne kuma dole yaro sai ya yi daga baya kuma ya sake shi. Marwa ta harare shi ta ce, me kake nufi? Ya kalli Mus'ab da Sadiq ya ce, kun ji na kira sunanta? Duk suka kwashe da dariya. Marwa ta ce, wallahi zan rama. Nan suka ci gaba da hirar su har kusan 6, sannan suka shirya suka wuce Gimbiya Street. Abdallah ya kira Abdulmalik ko yana gida, ya ce eh, yanzu ma ya shigo. Ya ce, to ga mu nan zuwa. Cikin farin ciki ya ce, to sai kun ƙaraso. Suna ƙarasawa kowa ya fito a motar shi suka wuce ciki. Suna shiga ciki suka tarar gidan a jike ko ina. Milal da Baby yar Lubna suna ta tsalle cikin ruwa. Abdallah ya dafa kanshi ya ce, oh, ni wannan gadon ashe bai saki diyata ba har yanzu. Marwa ta yi tsaki ko kallon shi bata yi ba, ta ja hannun Nuwaira da Zulfa da ke dariya suka shiga ciki suka bar su a waje. Tun kafin su shiga ciki suke jiyo hayaniya suna murɗa ƙofar. Lubna ta hankaɗa su za ta fita, kaka na tsaye riƙe da ludayin miya a hannunta. Tana masifa, don ubanki ki zo ki tafi gidanki, haka kawai ke duk kika zo gidan nan sai kin sa ni magana. Marwa ta janyo ta tana dariya ta ce, wallahi buga mata kaka, har yanzu ta ƙi ta girma. Kaka ta ajiye ludayin ta ce, yaushe za ta girma? Ta haɗu da sahoramin mijin da baya kwaɓa mata. Lubna ta ce, wallahi mijina ba sahorami ba ne, haushin rashi ne dan ba ke kika same shi ba. Abdulmalik da suka fito tare da Hafiz ya ce, oh ya Allah, wai ku bakin ku baya gajiya ne? Happy ta yi murmushi ta rungume su Zulfa da ke tsaye suna dariya ta ce, sannun ku da zuwa. Kaka ta ce, baƙi lale, wannan jarababbiyar ta hana mu gaisawa. Lubna ta ce, oho dai, na ci dubu sai ceto. Abdulmalik ya ƙaraso waje inda Abdallah suke tsaye yana masu Minal faɗa. Ya miƙa masu Mus'ab da Sadiq hannu, ya kalli Abdallah ya ce, in dai waɗannan yaran ne wallahi bakinka sai ya gaji. Abdallah ya miƙa mashi hannu ya ce, kuma sai sun zo gidan kaka suke yi saboda sangarta. Suka ƙarasa ciki suka zauna aka gaggaisa cikin farin ciki suna ta hira da su kaka da baƙi. Ya kasa baki ya kasa rufuwa sai labarin dariya take basu. Bashir ne ya shigo da sallama, shi ma ya zauna ana ta hirar da shi. Kaka na ta mashi masifa akan ya ɗauki jarababban matar shi da mabarnaciyar yar shi su tafi. Bashir dai dariya kawai yake saboda ya riga ya saba da jarabar kaka. Sai kusan 9 suka fara shirin tafiya, don a nan suka yi sallar magariba da isha'i, har waje suka rako su suna sallama tare da addu'a Allah ya bar su tare. Bayan shekara 4 da ta wuce, Zulfa ce ke driving, ta dawo daga school kan ta ciwo sosai yake yi saboda karatun exam, kuma bata samu yin baccin dare ba. Tunaninta ɗaya yanzu tana shiga gida su Daddy da ƙanwar shi Nur za su dame ta, don ko ta koro su cikin gida gurin su Momi dawo mata suke yi. Dukkan su har su Walid kuma so take ta yi bacci kafin ta tashi ta yi girkin dare. Faruk ne ya faɗo mata a rai wanda ake shirin bikin shi nan da wata ɗaya. Kiran shi ta ɗauka, ya ɗauka ya ce, madam, ya aka yi ne? Ta yi tsaki ta ce, ka dai bari, ka dai bari. Ta ce, yanzu na dawo school. Umara, ka taimake ni ka kwashi yaran nan dukkan su ku fita yawo, wallahi ba na jin daɗi kuma ba za su bar ni in huta ba. Yayi dariya ya ce, gaskiya kin takura ni da yawa, amma zan yi anti. Ta yi dariya ta ce, godiya dubu ango. Ya yi murmushi ya ajiye wayar ya kai ya kwashe su suka fita suna murna sosai. Sai gab da la'asar ta farka ta shiga bayi ta yi alwala ta sallah, ta ji kanta ya rage ciwo. Kicin ta shiga ta fara sarrafa abinci kala-kala, sai gurin mangariba ta gama ta shirya su ta kimtsa ko ina ta je ta yi wanka. Tana tsaye tana goge kanta da ƙaramin towel Sadiq ya shigo da ruwan sanyi a hannun shi. Rungume ta yi sosai sannan ya juyo ta ya ce, baby na, ya school? Ta yi tsaki ta karkata da kanta gefe ta ce, boko ba daɗi. Ya ajiye ruwan akan madubi ya ce, ai dama daurewa ake yi, hope exam ɗin da sauƙi ko?
To masu sauraro, ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba.